Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing ɗin shi, don haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shiryen littafi masu daɗin gaske. Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce kashi na 8. Sai tashi ta raka shi wajen mashin ɗin shi. Bayan ya hau ta ce, "Don Allah Aminu, ina so duk lokacin da za mu yi hira da kai, ka bari sai na dawo daga makaranta. In ya so na biyo ta nan mu yi hirar. Saboda yayana ya ce min baya son ya sake ganin wani a ƙofar gidanmu. Don Allah Aminu, kar ka damu." Sai Aminu ya ce ba komai, sannan ya buga mashin ɗin shi ya tafi. Bayan Aminu ya koma shago ya zauna yana tunanin abin da Amina ta faɗa mai akan yayanta. Da ƙarshe ya addu'a Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi a tare da ita. Da shi. Bayan Amina ta koma gida, ta shige ɗakin da ta fara tunanin yayanta Hafiz, wanda baya son wani saurayi ya zo wajenta sai Alhaji Baffa. To yaya Hafiz ma mai kuma Aminu ya masa baya son shi, don kawai na ce ina son shi? Amma yaya ya ce min sai dai na so Alhaji Baffa, mutumin da ban taɓa ganin shi ba, a ce dole sai na so shi don kawai yana da kuɗi. Hakan ya sa Amina ta sake shige wani irin hali na rayuwa wanda ya sa ta rama saboda ta rasa abin da yake mata daɗi a rayuwarta. Gashi kuma yaya ya matsa mata akan abokin hulɗar shi, wato Alhaji Baffa. Hakan ya sa Amina abin yake mata zafi a kullum ta Allah ne da ya Hafiz soyayya ta kuɗi shirme ce, amma ya sa ƙafa ya share don kawai Alhaji Baffa yana da kuɗi. Ba komai, na bar wa Allah dukkan lamurana don shi kaɗai ne zai iya fitar da ni daga cikin wannan hali. Bayan wata ɗaya, Aminu yana zaune a ɗakin shi ya faɗa tunanin Amina. Sai ga mahaifiyarsa mai suna Hajiya Salma ta shigo. Tana zuwa ta ga Aminu ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani. "Aminu, tunanin me kuma kake yi ne?" "Umma, ba komai." "Aminu, ka san kai ɗaya Allah ya bani. To yanzu Aminu, in baka faɗa min abin da yake damun ka ba, wa za ka faɗa wa a duniyar nan? Na farko Aminu, mahaifinka ya rasu. Allah ya ji ƙansa." Sai ta fashe da kuka, sannan ta yi ajiyar zuciya ta ci gaba da cewa, "Aminu, kuma bayan haka ‘yan uwana da ‘yan uwanka sun guji mahaifinka tun yana raye, balantana da yanzu ya mutu. Kuma ni ‘yan uwana suna da shi daidai gwargwado, amma fa ba wani taimaka ake a tsakaninmu da su ba. Saboda ni da mahaifinka ba mu da shi, kuma gashi kullum kana cikin tunani. Me yasa kake damun kanka da tunani? Don Allah Aminu, ka faɗa min ko na ɗan ji daɗi a raina." Umma kenan. Sai ya numfasa ya fara tunanin Amina. Irin yadda ta faɗa mai tsakaninta da ‘ya'yanta da kuma yadda ya sa ta a gaba yake ci mata zarafi akan wanda ya ce yana son ta. Kuma ya ce baya ƙaunar wani ya je ƙofar gidan. In ba haka ba kuwa to ya ce wallahi duk abin da ya wa mutum to shi ya siya. To shi yayan Aminan shi zai aure ta ne? Kafin Aminu ya dawo da kansa ƙasa ya ce, "Umma, dama abin da ya sa nake tunani shine lokacin da nake makaranta ne aka ce duk wanda ya gama makaranta to sai ya zo da takardar gama kwamfuta, in ya so sai a bashi jarabawarsa. To Umma, shine a duk lokacin da na tuna maganar sai kawai na tsinci kaina a cikin tunani sosai. Saboda makarantar ma da ya na fara kuma da ya na gama, ballantana wata kwamfuta."